A daidai lokacin da ake ganin wasu suna fama da zaman banza ko rashin aikin yi, wasu matasa da na sama a jihar Katsina a cikin garin Katsina sun nuna mani cewa kowace irin sana'a sana'a ce muddin za a mai da gaskiya a kanta. Malam Kabiru Rabiu da Sama'ila Layo, waɗanda matasa ne ke sana'ar allo, sun bayyana mani irin ci gaba da suka samu a ita wannan sana'a tasu. Farko ga Malam Kabiru Rabiu, wanda kusan shine shugaban matasa na masu yin wannan allo, da yin jawabi ko da yin bayani akan yadda ma ake yin allon da kuma kala-kala na shi irin wannan.
Shi allon rubutu idan aka goge aka wanke, kaga za a sa sandpaper a goge, sannan a ƙara goge.
A ƙara wuta.
Shi kuma allon rubutun sha, idan aka yi rubutun aka wanke, ba za a goge ba.
To.
A ga yau da gobe idan wannan tawadar ta ratsa wajen iska zai koma baki.
A shi yasa Malam Kabiru ya kuma bayyana ma Demokuraɗiyya TV yadda allon ya kasu kashi-kashi.
Kaga ba na addu'a ba, wannan shi kuma na addu'a ne. A kuma wurin ƙwarin su da ƙarfe sun samu bambanci.
Shi ma abokin sana'ar tashi Malam Sama'ila Lawal, wanda ya bayyana cewa shi sana'ar ma gadon ta yi, ya ce bayan su Kabiru sun gama daidaita allon ko sun gama yin allon, shi kuma yakan yi ma allon kwalliya musamman ga 'yan makaranta waɗanda suke shirin sauka domin yin sauka.
Ɗalibai sun yi karatu sun sauke, sannan ya su zo wurin mu yi masa.
To, ka ce ko aikin ku babba ne kenan, aikin manya ne kenan ko?
Aikin yaran ke.
Eh, a'a, to ai.
Kolawan kaga in suka gama karatun
To ai kaga sai sun gama.
Sai su bi.
Sama'ila Lawal ya ce shi ma kan shi wannan allo wanda aka fi kira da zayyana kashi-kashi ne, kuma yanayin kuɗinsu shi ma ya bambanta kashi-kashi duba da irin yanayin allon da kuma irin wanda ake buƙata.
Za ka ga islamiyya ne. Haka kamar wannan wanda ya fara gwada ya ɗan koma a wannan.
Yawa, eh. Dukkan matasan guda biyu sun bayyana mana cewa wannan sana'a tasu suna iya yabawa a kanta da kuma godiya ga Allah kan yadda ta rufa musu asiri da kuma yadda suke ciyar da kansu hada iyalansu. To wannan dai ƙalubale ne ga sauran matasa da ke zaune haka nan ko suke ganin ba su da sana'o'i, ko kuma waɗanda suka mai da hankali akan cewa ko da sun yi karatun boko ko da ba su yi ba sai sun yi aiki na gwamnati. Daga jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi, Demokuraɗiyya TV.